بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 31 ga watan uku, shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma za mu ci gaba da tafsiri na Alkur'ani da muke yi a wannan wata na Ramadan. Yau muna darasi na 20 daidai. Muna fata Allah shi ƙara mana nasara. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata muna cikin Suratul Ma'ida, inda muka yi matashin kai da walaƙad akhadha Allahu misaqa bani Isra'ila, kamar yadda Allah ma zai ƙara karantawa.
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا.
Qala Allahu, gidan biyu.
وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Ingila.
فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, walaƙad haƙiƙa akhadha Allahu misaqa bani Isra'ila, haƙiƙa Allah ya riƙe alƙawarin banu Isra'ilawa, wa ba'asna minhum 12 naqiba, Allah ya tada masu jagororin al'umma kashi 12. Wa qala Allahu inni ma'akum, Allah ya ce ina tare da ku, la'in aqamtumus salata, matuƙar kuka tsaye da sallah, wa amantum bi rusuli, kuma kuka yi imani da manzannina, shine wa ataitumuz zakata, kuka ba da zakka, wa amantum bi rusuli, kuka yi imani da manzannina, wa azzartumuhum, kuma kuka karfafe su, wa aqarrtumullaha qardan hasana, kuma kuka taimaki addinin Allah, shine kuka bawa Allah kyakkyawan rance. Idan kuka yi haka, la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, zan kankare maku miyagun ayyukanku, wala udkhilannakum, zan shigar da ku jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda korami suke gudana a ƙarƙashi. Allah ce fa man kafara ba'da zalika minkum, duk wanda ya kafirce bayan wannan abun da aka yi maku, faqad dalla sawa'a sabil, haqiqa ya bace matsakiyar hanya. Yace fa bima naqdihim.
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم.
Ja'alna qulubahum, biyar.
وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به.
Wala tazalu tadali allati tadali, gidan biyu.
ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح.
Ya ku.
إن الله يحب المحسنين.
Gaskiyar labari, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce fabima naqdihim misaqahum, saboda warware alƙawarin su ne su Yahudu da Nasara, sababiyya haka la'annahum, muka la'ance su, waja'alna qulubahum qasiyatan, wato mun sanya zukatansu ke kasassu ne, yuharrifuna al-kalima, suna canza magana an mawadihi, akan yadda magana take, wala su hazzan mimma zukkiru bih, kuma sun bar wato rabon nan wanda aka ambace su da shi, sun yi fatali da shi, sun ƙi su yi amfani da damar su. Allah ce wala tazalu tattali ala kha'inatin minhum, har abada ba za ka gushe ba Kana kallon ha'inci daga cikinsu, illa qalilan minhum, sai dai kaɗan daga cikinsu. Fa'fu anhum, saboda haka ka kawo da kai ga barin su duk abin da suke yi. Fa'fu anhum, kai masu afuwa, wasfa, ka kawo da kai. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah yana tare da masu kyautatawa. Wa min allazina qalu.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة.
Wa sawfa.
وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Allah ce wa minal lazina qalu inna nasara. Wannan an yi maganar Yahudu, to nan kuma muna magana kan Nasara, su ne waɗanda suke aiki da Injila suka dawo suka bijirewa Injila ɗin. Allah ce akhazna misaqahum, mun riƙe alƙawarin su, su ma sun yi irin abin da Yahudawa suka yi. Fanasu hazzan mimma zukkiru bihi, wato sun rabi da wannan rabo wanda aka ambace su da shi. In aka ce fanasu, wato mantuwa irin ta kau da kai, sun sani suka take sani. Allah ce fa a garaina bainahum adawata, sai muka iza wutar gaba a tsakaninsu, wal bagaba da kiyayya tsakanin su Yahudu da Nasara, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin alqiyama. Allah ce wa sawfa yunabbi'uhumullahu bima kanu yasna'un, da sannu Allah ce za mu ba su labari dangane da abin da suka kasance suke aikatawa. Wato kamar karatun da muka yi jiya, duk sadda Allah ya aje ku iyaka ya ce ku tsaya nan, matuƙar kuka tsallake iyakar Allah, to Allah mai girma da ɗaukaka kau sai kun ga abin da zai biyo baya. Yanzu Yahudu sun sabawa inda aka tsaye da su, Nasara sun sabawa inda aka tsaye da su. To su kansu da suka zo suka guji musuluncin da Annabi Muhammad ya zo da su, ya zo da shi, maimakon su samu haɗin kai a tsakaninsu su Yahudu da Nasaran gaba ɗaya su yi ƙiyayya da manzon Allah su haɗa kai, to sai ya zama su ma tsakanin nasu ba jituwa. Shi yasa yanzu dukkan sauran ƙungiyoyi ma na addini sun rabu, amma duk da cewa kowaɗanne suna da kalan littattafansu, to kansu ba zai haɗu ba. Waɗanda ke akwai can tsakaninsu ya yi makila tsakanin kai da su ƙarfi. Saboda me? Saboda Allah ce ta hasibuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Idan abun misalin ya ma nisa, je ka ga yan fashin daji. Ai gabaki ɗayan su fanɗararru ne, kuma sannan sun yi ƙoƙari ne gabaki ɗaya suka tare cikin daji, ya za su yi su zo su saci al'umma a ba su kuɗi. To su kansun can kansu ba haɗe yake ba, sai ka ji faɗa ya kaure tsakaninsu, wasu sun kashe wasu. To kai tun da wannan azalimi ne, wannan azalimi ne, to ya kai kanku bai haɗu ba? Kenan matuƙar kuka tsallake iyakar da Allah ya sa muku, to maimakon can in kun tsallake iyakai, a tsallaken iyakai ku samu haɗin kai, can bayan iyakai ma ba za ku samu haɗin kai tsakaninku ba. Shine Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya ahlal kitabi.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير.
Allah ce ya ahlal kitabi, ya ku Yahudun Nasara, qad ja'akum rasuluna, haqiqa manzonmu ya zo maku, yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi, shine yana bayyana muku da yawa daga cikin abubuwan da kuka kasance kuna ɓoyewa a cikin littafin ku. Sannan wa ya'fu an kasir, wani abu yana kau da kai ma bai ɗauko magana shi. Kenan akwai abubuwa da dama waɗanda suka goyi bayan musulunci, amma kun ƙi ku fiddo su, ku Yahudawa da Nasarawa, saboda kada ku gaskata manzon Allah. Sai ya ce qad ja'akum min Allah.
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Allah ce qad ja'akum min Allahi nurun, lalle haske ya zo muku daga wurin Allah, wa kitabun mubinun, da kuma littafi wanda yake bayanin kanshi da kanshi. Yahdi bihi Allah.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Allah ce ya hadi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu, Allah yana shiryar da wanda ya bi shiriyarsa, wato da wannan hasken, subulas salami, hanyoyi na musulunci, wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi iznihi, kuma yana fidda su daga cikin dufai na jahilci ila nuri, zuwa ga haske na musulunci, wa yahdihim, kuma yana shiryar da su ila siratin, zuwa ga titi mustaqimin wanda yake miƙaƙƙe. Laqad kafara allazina.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Maryama jimla kaɗe.
قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا.
Kaji gidan yindidin kenan.
ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء.
Sha'u jimla ƙayauyin.
والله على كل شيء قدير.
Allahu ala kulli shay'in qadir gidan tara. Inna Allah ala kulli shay'in qadir kuma takwas. Ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryama. Haƙiƙa waɗanda suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, to sun riga sun zama kafirai. Allah ce kul, ka gaya masu, fa may yamliku min Allahi shay'an, shin wane ne wanda ya isa ya ba da kariya ya hana in arada ayyuhulikal masiha bana Maryama? Shine in arada ayyuhulikal masiha bana Maryama, in Allah ya nufin ɗaukar rayuwar Annabi Isa ɗin kanshi, wa ummuhu, kuma in Allah ya nufin ɗaukar rayuwar ita mahaifiyar Annabi Isa ɗin, kai ba su ba, wa man fil ardi jami'an, idan Allah ya nufin ɗaukar rayuwar duk wanda yake cikin duniya, waye isa ya tsaya ma wani? Babu. Saboda haka ana yin ɗa don hidda kewa da biyan buƙata da baka agaji lokacin da kai rauni. Saboda haka kuma ana ƙoƙari a mallaki ɗa saboda ya zama kana da ɗan adam wanda ka mallaka sai yadda kake so ka yi da shi, ya hidda duk sanda wata buƙata ka ta taso ka yi mashi magana. To shi Allah abin da ke cikin sammai da ƙasa duka nashi ne, shi ya halicce su, yadda ya so haka zai yi da su. Me buƙatar ɗa a wurin shi? Shine walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma. Saboda su Yahudu da Nasara sun kasu kashi uku. Su waɗannan da aka ce da qad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam, akwai waɗanda suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, akwai wanda suka ce a'a, Maryam ita kanta Allah ce, akwai wanda suka ce da Maryam da shi Annabi Isa dukkan su alloli ne, sannan bai hana shi ma Allah yana nan a matsayin Allah ba. Saboda haka allolin guda uku ne, in ji kafirai kenan. Shine a wani wuri aka ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa, wanda za mu same shi kenan. Allah mai girma ɗaukaka ya ce walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma yakhluqu ma yasha. Mallakar sammai da ƙasa duka na Allah ne da abin da ke tsakanin su, kuma yana halitta abin da yake so. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Yace yaya?
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه.
Qul falima biyar.
قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق. يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
Kaji kuri uku kenan. Ya ce wa qalatil yahudu wan nasara, Yahudu da Nasara sai suka ce nahnu abna'ullahi, mu ƴaƴan Allah ne, inji Yahudu da Nasara. Suka ce wa ahibba'uhu, mu kuma masoyan Allah ne. Sai na ce qul falima yu'azzibukum bi dhunubikum, to dan mi Allah kuma zai azabtar da ku sababiyar zunubanku, wanda ku da kanku kuka yadda zai azabtar da ku, kuka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'adudatan, kuka ce wuta ba za ta shafe ku ba sai kwanaki kididdigaggu. To tunda ku da kanku kun yi ikirari tabbas Allah zai kama ku da azaba, to idan har da gaske abin da kuka faɗa haka ne, dan me zai azabtar da ku? Bal Allah ce ƙarya kuke, antum basharun mimman khalaq, kuma dai kuna daga cikin halittun da Allah ya halitta, amma Allah bai da ɗa, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma bai da tsara. Yaghfiru liman yasha, Allah yana gafartawa wanda ya so, wa yu'azzibu man yasha, kuma yana azabtar da wanda ya so idan ya saba mashi. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, mallakar samai da ƙasa duka na Allah ne, wa ilaihi masir, kuma gare shi makoma take. Yace yaya?
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
Gaskiyar labari, da wannan za mu rusa wani labari wanda bai cikin ƙur'ani, yana nan a cikin Sahihu Muslim, wani hadisi da mun sha karanta shi, wanda wani bawan Allah, shi bawan Allah sai ya zo wai ya tambayi manzon Allah, ya ce mashi aina abi? Sai ya ce inna abi wa abaka finnari. Wai shi wancan ɗin ya zo yana tambayar manzon Allah, ce to Manzo Allah, babana da ya rasu, yanzu babana a wani matsayi yake? Sai ya gaya mashi, ya ce babanka yana wuta. To falan ma kafa, lokacin da shi mutumin ya juya ya tafi, ran shi ba ce, sai manzo Allah ya kira shi. Wai sai ya tambaye shi, ya gaya mashi, ya ce to bari in gaya maka, inna abi wa abaka finnari, da babana da babanka duka suna wuta. Sai kuma ya ce ista'azantu rabbi, na nemi izini a wurin Allah ya bani dama in je in ziyarci kabarin mahaifiyata, ya bani dama, amma na nemi in roƙan mata gafara, ya ce a wannan kakka roƙa mata gafara, ba magana gafara. Yana na a cikin Sahihu Muslim. To ni abin da ya bani mamaki a ciki shine, kai yanzu abin da kake fata ka yi koyi da manzon Allah ka samu rahama, kuma Allah ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kai Annabi Muhammad rahama ce ga duk duniya, kuma ga hadisai kun kawo cewa na mutum in ya rasu manzon Allah zai ceto shi. To zan tambaye ka, ya za a yi kuma ya gaza ceto mahaifin shi da mahaifiyar shi? Baka taba ganin nuna kiyayya ga manzo Allah kamar ka ce mahaifin shi da mahaifiyar shi suna wuta ba. Kuma wannan abun ga ya mana amfanin mi zai ma a cikin musuluncin ka kai? To ayar Qur'ani ta rusa wannan abun kwata-kwata, saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ala fataratin minar rusul, shine wannan ayar da za mu karanta. Allah ce ya ahlal kitabi, ya ku yahudu nasara, qad ja'akum rasuluna, manzon mu ya zo maku, shine Annabi Muhammad, yubayyinu lakum, yana bayyana muku yadda addini yake ɗaya bayan ɗaya. To a yaushe Annabi Muhammad ya zo? Ala fatratin minar rusuli, lokacin da manzanni sun yanke, Annabi Isa ya wuce, shi kuma Annabi Muhammad bai zo ba. Kenan al'ummar da suka rayu a wannan tsakanin bayan rasuwar Annabi Isa har zuwa iyayen manzo Allah ba aiko musu wani manzo ba. To shi kuma wane lokaci aka aiko annabi? An aiko annabi ne a matsayin yana maraya, dan Allah ce alam yajidka yatiman fa'awa. To kenan sanda aka bashi sako ya kawo, iyayen shi sun rasu. To shi kuma Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan, ba mu azabtar da mutane sai in mun aiko masu manzo sun ƙaryata manzon, sannan sai a sa su wuta. To kenan shi iyayen annabi wane manzo aka aiko masu har suka ƙaryata har kai masu hukuncin wuta? Tunda shi dai sadda aka aiko shi yana maraya. To shi kuma Annabi Isa ya riga ya wuce, saboda haka sun rayu a wannan tsakanin, Annabi Isa ya wuce, shi kuma Annabi Muhammad ba a bashi saƙon ba ma balle su ƙaryata. Kuma Allah bai zalunta ɗan adam. To tambayar da zan maka, ya aka kai masu hukuncin wuta? Kiran sallah da usur ba? Sabon salo kenan. Saboda haka wannan hadisin ya kamata a zo da shafin shi ma da komai a karanta, saboda kada ka je ka faɗi wani ya ce a'a wala ƙarya suke yi. A gaya maka shafi da komi, ka ji inda suka yanke hukunci a Sahihu Muslim, wanda da an magana sai ka ce yana nan cikin Buhari da Muslim. To shi Muslim din shi ya kawo wannan magana, shi ya ce iyayen annabi suna wuta. Amma da yake dokin mai baki ya fi gudu, kana iya in kana karanta Qur'ani zalla ma a ce ai wannan makiya manzon Allah ne, wani mai baki da kunu kawai, hanci da tasona, kunne da annakiya. Dan layi da mai kawa da faso, mai kawa da faso zai zo ce maka ai annabi manzon Allah. Saboda haka gobe Allah ya kai mu mun zo da hadisin. Yace faqad ja'akum bashirun wa nazir. Haƙiƙa shi Annabi Muhammad shine faqad ja'akum bashirun. Can dai ala fatratin minar rusuli, an aiko annabi ne a lokacin yankewan manzanni. Me yasa aka aiko shi? An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nazir. Dan kada ku ce, an taqulu, dan kar ku ce ma ja'ana min bashirin wala nazir, wato manzo mai gargaɗi da mai albishir bai zo mana ba, shi yasa ba mu imani ba, shi yasa Allah sai ya aiko maku manzon. To dan haka gashi na yanzu faqad ja'akum bashirun wa nazir, mai albishir ya zo kuma shine mai gargaɗi, shine Annabi Muhammad. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Wa qala Musa.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا.
Mana biyu ko ɗaya.
وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Sai aka yi aka ce biyu ko ɗaya, akwai ƙala tinnal muluka, sannan sai kuma ka ce ma wannan waje alakun muluka, saboda haka sai ka ce ɗaya ko biyu. Wa iz qala Musa li qaumihi ya qaumi, mirginawa huɗu ce, a ce li qaumihi kuma a ƙara ya qaumi. Wani wuri sai a ce wa iz qala Musa li qaumihi, sai ka ce inna Allaha ya'murukum an tazbahu, kaga ba a ce ya qaumi ba, amma a ce li qaumihi a ƙara cewa ya qaumi, huɗu ake yi a Qur'ani. Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa iz qala Musa, tun lokacin da Annabi Musa ya ce li qaumihi, ga mutanensa ya ce ya qaumi, ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da yayi akan ku, iz ja'ala fikum anbiya, a lokacin da ya sanya annabawa da yawa daga cikin ku, ku banu Isra'ila, waja'alakum mulukan, kuma ya sanya ku masu mulki, ga su Sulaiman da Dawuda duk an samu a cikin ku. Yace kai wa atakum ma lam yuti ahadan min alalamin, Allah ya ba ku abin da bai ba wa wani daga cikin al'ummar duniya ba, in dai technology ne da wayewa da kere-kere, Allah ce banu Isra'ila sai dai ku sa masu ido. Ya ce yaya?
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم.
ولا ترتدوا.
ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Ka ji a dabara kan mai baƙin mana. Ya ƙaumi, ya ku mutane, udkhulul arda, ya gaya masu kenan, ku shiga wannan gari almuqaddasa, wato tsarkakakken gari, Baitul Muqaddas, allati kataballahu lakum, wanda Allah ya wajabta muku cewa ku shige shi. Wala tartaddu ala adbarikum, kar ku juya baya, fatan qalbu khasirina, sai ku zama masu hasara. Yace yaya?
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين.
Wakafi ɗaya.
وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Qalu, sai suka ce ya Musa, ya kai Annabi Musa, inna fiha qauman jabbarin, cikin akwai mutane masu ƙarfin gaske, wa inna lan nadkhulaha, mu ba za mu shiga garin ba, hatta yakhruju minha, sai in sun fita, fa in yakhruju minha, in sun fita, fa inna dakhiluna, za mu shiga. To jabbari na ɗin nan, ko he mun zo fassarar Qur'ani da Qur'ani, tana da ma'anoni dai guda uku cikin Qur'ani. Duk inda ka ganta ba za ka fassara ta a matsayi ɗaya ba, tana da munasaba da waɗanne kalmomi ne suka biyo bayanta. Wani wuri ana cewa jabbar da ma'anar ƙarfin zartarwa, wani wuri ana cewa jabbar da ma'anar wato tsaurin kai, kangarewa, kafirci. Wani wuri kuma ana cewa jabbar da ma'anar ƙarfi na jiki kawai. Ina fata an gane. To wannan wani ne? Wannan ƙarfi ne na jiki. Suka ce inna fiha qauman jabbarin, ciki akwai mutane ƙarfafa, saboda haka ba za mu yadda mu je mu kai musu hari ba sai muna zaton sun yi ƙarfin mu. Ɗaya kenan. Akwai kuma ƙarfin zartarwa, in ka ce huwallahu allazi la ilaha illahu alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbaru. Al-jabbaru ƙarfin zartarwa ne. Akwai kuma aljabbar wadda take nufin wato kangararre, maɓarnaci, inda Annabi Musa ya zo ƙoƙarin ƙwatar wani mutum daga hannun wani baƙiɓɗe. To da ya zo suka fara tattaunawa, sai ya ce mashi, shi Annabi Musa yake tambaye shi, yake tambaye shi, yana cewa kai ba kai ne jiya na raba da wani mutum ba, alallazi min aduwi. Can da aka ce fa wa kazahu Musa fa qada alai qala hadha min amali shaytan innahu aduwwun mudillun mubin. To shine da ya tambaye shi sai ya ce mashi, kai ina kallon ka, in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi wa ma turidu an takuna min al muslihin. Kaga da ya ce in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi, gaba sai ya ce yaya? Wa ma turidu an takuna min al muslimin. Kenan ya ce mashi shi kangararre ne, maɓannaci ne. Kenan tana da ma'anoni daban-daban. Saboda haka a duk lokacin da kaga baƙaƙe, ko da sun zama iri ɗaya, wasu suna zama ba fassara su ɗaya ba, amma siyaqul kalam shi ke bambanta maka mi wancan ke nufi, mi wancan ke nufi. Allah da ya kai mu fassara a Qur'ani da Qur'ani. Muna fata Allah shi taimake mu. Allah ka yafe mana dukkanin kurakuran mu, ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin mu. Saboda haka yau nawa? 31 ga watan uku shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Haka ne? Za mu ansa tambayoyi na wannan tafsiri na watan Ramadan. Yau muna darasi na 20 daidai.
Menene tambayar farko ke cewa? Yau nawa? 31 ga watan uku shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Haka ne? Za mu ansa tambayoyi na wannan tafsiri na watan Ramadan. Yau muna darasi na 20 daidai. Menene tambayar farko ke cewa?
Mai tambaya na farko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yana bara addu'a ne gare ka da sauran al'umma malam akan wani ibtila'i da Allah ya jarabce su da shi, Allah ya kawo masu mafita.
To muna masu addu'a Allah kawo masu mafita, ba su ba, duk wanda ya shiga wata jarabawa muna fata Allah subhanahu wataala ya fidda shi a ciki, wanda kuma yake da wani guri na wani abun alkhairi muna fata Allah ya tabbatar masa ya kuma tabbatar mana baki ɗaya. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana son a yi mai ƙarin bayani ne akan wata aya da ke cikin suratun Nahali.
To ya ta ce ai?
Wa alqawilallahi yawma izni salam wa dhalla anhum ma kanu yabtarun.
To wa alqaw ila Allah yawma izni salama, wato ka datso ayan ne amma yadda ka datse ta bari mu baka ita a datse. Wa alqaw ila Allah yawma izni salam, waɗanda aka zo ɗaukar ransu ne za su yi ƙoƙari su ce ma Allah mu fa ba mu komai ba, ba laihin da muka yi. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, saboda duk abin da suke kirkira a ran ya bace masu. To in ba kai komai ba, ba kai laihi ba, ishiru mana. Ai shiru zaka mai kaza aljihu bai jimirin as, saboda haka wanda an zo ɗaukar shi ya ce mu fa ba laifin da muka yi. To wannan ya nuna cewa mai laifin ne kenan. Ina fata an gane. Shine in ka ɗauko ana allazina tatawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim falqaw salamu ma kunna na'malu min su'in bala inna Allaha alimun bima kuntum ta'malun. Kaga kenan da suka ce ma kunna na'malu min su'in, mu ba mu laifin komi ba, wannan shi ya nuna masu ma laifin ne kenan. Dan dama an ce allazina tatawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim, hal wa nusiba zalimi alal hal. Yace ya?
Mai tambaya na gaba ya ce malam, yawa, ya ce malam ina tambaya da Allah ya mana ƙarin bayani akan sai da abinci a cikin azumin nan, kamar irin abinci da fafe, nama ko dangin nama ko wani abu mai kama da wannan, a sai da shi da rana laifi ne?
Eh, kamar dai ina so ka ce ganda yake sai da ma kenan ko? Alamomi dai suna nuna haka ne. To na farko shi dai sana'a duk wadda ta zama asali halak ce, me ya bambanta da azumi da kuma ba azumi ba? Ai ba wani bambanci. Mai kankana yana saida da azumi kuma yana saida ba da azumi ba. Kuma abu da yawa za a saye shi ne a je a amfani da shi bayan an sha ruwa. Kuma akwai ƙananan yaran da ba su iza azumi ba, kuma akwai marasa lafiya da Allah ya ɗauke masu azumi har sai sun warke. Saboda haka duk abin da ka san ana saida shi ba cikin azumi ba ya zama halak, saida shi a cikin azumi ma yana nan a matsayin halak. Ina fata an gane. Sai dai in da aka ce wala ta'awanu alal ismi wal udwani, sai ya zama wata daba ce wani wuri kasa akwai kangararru da ba su azumi kuma lahiyar su kalau, yan iska ne, yan iya shege, kawai sai ka je wurin ka riƙa musu farfesu da rana, kai kuma kana azumi, ya zama ta'awanu alal ismi kenan. Ka taimake su yadda za su yi laifi, dan kana iya ka ƙi yin azumin ka rasa abinci, ka gane, ko ba komi ko ba kai azumin ba dai Allah ya maka azaba ai da ka rasa abincin da zaka ci, tunda abu na furce zaka ci. To sai ka samu wani ya daure ma gindi ya riƙe ma farfesu da komi da komi a wani lungu wani wuri kan kwana. To kenan matuƙar in dai ba wannan haɗe kaɗin ba ne, wannan aya ƙarara ta ce ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwani. Kenan in dai ka san kangararru ne ba su azumi haka kawai, to ba za ka je kuma ka ba su gudunmuwa wurin saida musu wani abu ba. Amma duk abin da ka san ana saida shi ba da azumi ba, ko cikin azumi ka saida shi babu wani laifi. Ina fata an gane karatu. Ta
Mai tambaya na gaba ya ce malam mu a ɓangaren mu muna da wata ɗabi'a, idan watan azumi ya kama, to in ya zo ƙarshe goman ƙarshe daga ƙarshe dab da sallah, to jama'a ko ta hanyar saƙo ko a yi tattaki a je ana zuwa wajen mutum a gaisa, abokan arziki da iyaye da sauran dangi a gaisa a ce da Allah a yafi juna. Ya ce to wasu suna fakewa da wannan abin, idan kana bin mutum bashi a cikin wannan watan sai ya zo ya ce da Allah a yafi juna, duk abin da ke tsakanina da kai da Allah ka yafe mani. To sai ya zama hada wannan bashin yake nufi.
Azalimi ne kenan, macuci ne wannan. Eh, azalimi kenan. To na farko irin takawa da ake kawowa da azumi, kullum abin da nake so a matsayinka na mumini, wannan azumi da Allah ya kawo wata ya ce a azumce shi, Ba ya nuna ana so ka zama na kirki ba ne wai ku kyakkyawan mu'amala a cikin azumi kaɗai. Shi wannan azumi ko ba cikin azumi ba, halayenka da ɗabi'unka da kyautatawarka tsakaninka da al'umma akwai buƙatar ta zama haka nan ko kana azumi ko baka azumi. Amma kamar shi azumi da ake yi, idan ma akwai wani abu da ya ƙara maka na takawa, ana so to abun ya yi ma tasiri har zuwa sauran watannin. Don akwai waɗanda ba su cika sallah sosai sai in watan Ramadan ne, saboda suna ganin cewa suna azumi kar su je su sha kishirwar banza. Saboda haka zaka ga ai ina tsammanin kamar salloli ma masallatai sun hicika yanzu kun irin su sallar isha'i. Sannan kuma zaka ga akwai yin sallar magariba kan kari saboda ka sha ruwa. Haka ne? Yau wato abin da nake jawo hankali shine wannan abun ya sa halinka ya gyaru ko ba cikin azumi bai zama kana nan a matsayinka na mutumin kirki. Shin zan tambaye ka, kai kana da tabbacin sai cikin azumi zaka mutu? Da azumi da lokacin mutuwa wani ne ya kamata ka shirya sosai? Lokacin mutuwa. To shi kowane lokaci a wurin Allah lokacin mutuwa ne kawai, in ka ga baka taiba bai kira ka ba. Saboda ba wata rana, ba wani wata, ba wani lokaci da ba a taɓa yin mutuwa a wannan lokacin ko a wannan rana ba. Duk wanda ka gan mu nan muna raye, to cikin kwanakin nan guda bakwai kowanne akwai tashi. Na farko yau muna Lahadi ko? To Lahadi da ka gani, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, cikin wannan kwanakin kwara bakwai akwai wanda cikinta ne za ka mutu, ni ma akwai wanda cikinta ne zan mutu. Amma ga ta yanzu muna tana ta zowa tana wuce mu, tana zowa tana wuce mu. To cikin bakwai ɗin nan baka san wace ce ba. To ya kamata a matsayinka na mai hankali ya zama wannan abun na zo ma a rai cewa baka san ranar tahiyarka ba, baka san wani lokaci zaka tai ba. Saboda haka ka zanna cikin shiri, ba wai sai cikin Ramadan ba. Kuma kun san abin da ya samu al'umma, wato da ake riƙe wani dublin ɗin lada, sai a ce a cikin azumi in kai kaza kana da lada annabawa 70,000. To su annabawa duka an she musu lada su ta ina? Eh, wai ba fa annabi ɗaya ba, in aka haɗa na annabawan nan da aka lissafa ma duk ko da annabi ɗaya ka yi shi kenan, tunda kai ai na annabawa da yawa ka haɗe. To kenan wannan abubuwan da ake haɗi muku, ai ta ce muku in kai kaza kana da lada kaza, in kai kaza, ai ta doubling ɗin lada, shi ke sa mutum sai ya ta ƙoƙari dan ya ɗebi wannan garaɓa. Sai har umara da aka ce to in ka je to wai shi kenan zunubinka na shekara ɗaya gaba da shekara ɗaya baya an yahe maka. Kaga sai kai sharholiya ka miƙe kafa yadda kake so kenan kake nihi. Shi yasa za ga wani duk yadda za a yi bai yadda ya fashi, saboda ƙoƙarin cewa a yafe mai gaya ba a yafe mai baya, zai zanna kullun kenan shi ke bin bashi ma. To duka aikin umara da aikin haji duka suna da lada, amma zancen a ce an yafe ma gaba an yafe ma baya duka wannan labari ne kenan, an baka ƙofa kai abin da kaga dama. Ina fata an gane. Taya mi tambaya gaba take cewa?
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, jiya an yi magana alkawali, to kuma muna da ƙananan yara, duk lokacin da za mu fita kasuwa za su ce baba a sau mana biskit ko minti ko wani abu mai kama da wannan. To idan ba mu sawo ba, ya matsayin wannan alkawali yake?
To na farko bari mu ida aske waccan tambaya cewa mutum ya zo ya ce maka wai duk abin da ke akwai tsakaninmu a yafe. To wannan ana maganar mu'amala ne. Ina tabbatar maka duk wanda kake bi bashi yana ne yana bin ka bashi, ka biya shi bashin shi, kai barawo ne. Yawa, ba wani bayani, kawai ka biya shi bashin shi, wannan shine gaskiyar magana. Yawwa, macuci ne kawai kai, tunda ma kai wannan abun, wato kai kana son da kace a yahe ɗin nan baka fa gaya ba tsaban munafurci ma, wai a zuci yake son cewa to wannan abun yana nihi hada bashi, kuma shi wancan mutumin bai ma ce haka nan ba. Haka wannan cuta ce kawai karara. Kuma inda ya furta ma ya ce to magana kuɗin nan, zai ce to an ka samu ka kawo, bai yadda ya kawo magana, yana nufin ya sa ta ciki ya saƙa can cikin zuciya. Saboda haka wannan mugu dan masara ne, ba a yadda da wannan. To sai wannan tambaya, wace tambaya ce ta biyu? Yau wata alƙawari. Na farko Allah ya gaya maka la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة.
Ya isa, ƙara mashi wata. La yuwakizukumullahu.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Saboda haka akwai maganar da ake nihi allahu, duk kalmar allahu Allah ce ba a kama ku da ita, abinda ba alkawarin kai ba. Kamar yanzu misali allahu kawai mutum ya ce maka ina ka je, ce wallahi na je wuri kaza, to sai ya zama cikin abin da ya faɗi akwai lagwu cikin kalmar da ya faɗi, ba ya tsaya ya kulla wani alkawari ne tsakanin kai da shi ba. Domin yana daga cikin ɗabi'a ma ta magana da kuma tarbiyya ta magana, kar ka riƙa yawan tambayan mutum cewa ina ka je, daga ina kake. Ta yi wani labarin bai da buƙatar baka wannan labarin. To kai kuma daidai lokacin da ka ce mashi daga ina kake, ina ka je, ina za ka, to in bai da buƙatar ka san inda za ya abun bai da alaƙa da kai, ta yi sai ka sa shi yayi wata hikima mai alama kamar dai ƙarya ƙarya. Ina fata an gane. Kawai kun haɗu da mutum ya gajiya, ya harkoki, to shikenan, a dawo lafiya, shikenan. Amma sai ka ce mai ina ka je, ta yi kuma bai da buƙatar ya gaya ma inda ya je, ba wai rashin gaskiya ya ko laifi ba, abin da ya baka da alaka da shi. Ina fata an gane. Ina za ka, aike shi kai, ta yi inda zai je ɗin nan baka da alaka da shi, kuma a batta sai ya gaya ma, hana shi za ka yi? Kana da ikon hana shi ne? To kai harkar kaza ka, shi ma zai je harkar shi. To me dalilin dole sai ka ji inda za a? Kenan za ka iya tilasta mashi wata ƙaryar da bai kamata ya maka ita ba, amma da baka turke shi ba, kai mai attack ka ce ya gaya ma inda za ka ko kuma ina ya dawo, da bai maka wannan hikimai ba. Kawai da kuka haɗu da shi, wala ya gajiya, ya harkoki, to shikenan, dawo lafiya, Allah shi kiyaye, to shikenan sai an jima. Ba shikenan ta kare ba ne, ba zumunci ba ne. Ina fata an gane. To kenan akwai abin da allagau ne kawai, ba zannawa kai ka shirya ƙarƙari ba. Yaro ya ce mani je ka a zama man kaza, ba zai ka ce mashi to shikenan kawai. Da ka ce wannan, to ba alƙawari ne kuka kulla kai da shi ba, bai cikin abin da za a kama ka na alƙawari. Ina fata an gane. Kuma duk wanda ke renon yara tsakanin maza da mata duka, ai sun san suna ma yara maganganu na yan hikinkimu na wayo da sauransu. Duk ana wannan yan hikinkimu na ya ake tattalin yaro da renon yaro. To duk wannan bai kai matsayin babban mutum wai da aka zanna aka yi wani alkawari har da za a tuhume ka shi lahira ba. Ina fata an gane. Sai dai na daga cikin ɗabi'a ta tarbiyya, shi yaron ka koya mashi waɗin gaskiya tun yana ƙarami, ka koya mashi ɗabi'u waɗanda suke daidai ne. Duk wani abu da ya zama ƙarya ce ko yaudara ko wani abu, yaron ka koya mashi. Idan ka koya mashi zai iya tashi da wannan abun. Domin duk abin da kaga ana koya ma yaro yana ƙarami, ana so ya ɗabi'antu da shi ne, ya girma da shi, shine tarbiyya. Da aka ce ku anfusakum wa ahlikum naran, to tun suna ƙanana zaka koya masu wannan abun. Idan ka koya ma yaro faɗin gaskiya, ko ya girma zai zama gaskiya kawai zai faɗi. Amma tun yana ƙarami idan ka koya mashi ƙarere, zai iya tashi da wannan ƙarere. Hatta ilimi da ake koya ma yaro, ai bai girma yadda zai yi amfani da ilimin ba, amma ake koya mai shi. Sadda yaro yake nursery har yake firamare, a daidai lokacin shi ya ma san amfanin ilimi. To in aka ce sai ya girma ya san amfanin shi ya yi shi, zai yi shi? To haka su sallah, a daidai lokacin da yaro ake koya mashi sallah da azumi, zaka samu ƙarami ne, bai kai ma a buɗe mashi fayil ya zama ana bashi lada ko zunubi, ko in ya mutu za a kai shi wuta ko aljanna ba. Amma ya tashi da wannan abun tun yana ƙarami, in ya girma abun bai bashi wuya. Yanzu kamar yaro bai taɓa yin azumi ba, sai da ya girma ya kai shekara 15, ran nan sai ce zai tashi da azumin, to zai ji wuya. Ya sha bamban da a ce ya tashi dama yakan yi in shekara ta kama wata rana ya 10, har ya kai yana iya yin 15, har ya kai ya yi 20, ran da ya zo zai yi 30, abun bai bashi wuya, dama an koya mashi. To sai ya zama yaro sai ka ce to tun da yaro ƙarami ne ba a buɗe mashi fayil ba, bai isa sallah ba, saboda haka ba zai fara sallah ba sai bayan ya girma ya kai baligi, ranan sai a ce fara sallah. Dala za ta yi mai wuya ko ba za ta yi mai wuya ba? Amma in ya fara tun yana ƙarami, bai san amfanin ta ba, bai san ma hisabi lahira ko wani abu, kawai da ya tashi da ita, in ya girma za ta yi mashi wuya? To haka shi ma tarbiyya da koya ma yaro ɗabi'a. Amma kalmomi da ake na yi renon yaro ko tattalin yaro, wannan ba a rubuta su da gaskiya daga cikin alkawari. Ina fata an gane. To yaya?
Sai mai tambaya na gaba. Ta ce, malam, ina son a jawo hankalin maza musamman a wannan lokaci da sallah ta matso. Akwai mai gidan da ta ce wallahi mai gidansu yakan shekara 5 bai musu ɗinki ba in dai ba biki ba ne ya kama ko suna. Yau ta ce kuma ba Allah ne ya hana shi halin yi ba, a'a bai dai yi ne.
To shi bai cikin wannan da aka ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna kenan. Ai mun ja aya da ta wuce baya ko cewa ya kamata su maza ya zama suna sayan kayan kwalliya. Dama abin da muke ba da misali da shi shine ga wanda aka lura baya da hali, to kar a yadda a ɗora mashi abun da ya fi ƙarfin shi, matuƙar kuma yana da hali. Liyunfik zu sa'atin.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Sai wani wuri ya ce maka alal musi'i qadruhu.
على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المتقين.
Saboda haka kun ji abin da Allah ya ce alal musi'i qadruhu, wanda ke da yalwa yayi gwargwadon yalwan nan da Allah ya hore mashi. Saboda haka akwai buƙatar kana da hali, iyayenka su shaida, ƴaƴanka su shaida, matanka su shaida, hatta ƙannanka da yayunka wani lokaci su riƙa shaidawa. Rayuwar nan fa ƙwara ɗaya ce, duniyar nan zama ɗaya ake yi mata. Abin da ka yi amfani da shi ɗin nan shine za ka samu lahira. Duk abin da ka san ka tara, radda ka mutu wannan abin ya koma na magada. Su magadan nan in za su ɗauki dukiyar nan duk su je su yi masallatai, ka sani sun yi wa kansu ne fa. Eh, haƙan. To kenan ya kamata mai hankali ya duba ya gane cewa wannan zaman duniya tun da zama ɗaya ake yi, ka ɗauka yanzu sai ka mutu sai suka je suka sha giya da kuɗin. Yadda ka san in suka sha giya ba za a rubuta ma zunubi ba, ko ka yadda a ce za a rubuta ma zunubi in sun sha giya da kuɗin da ka tara? To haka in suka je suka gina masallatai ma ba maganar ladaka, dama kuɗin su ne na gado. Saboda haka da suka je suka gina masallatai su za a ba ladan. Kuma ana zara ranka duk abin da ka sani ya koma ba naka ba ne. Kenan ba morewa irin ka samu wani abu da kai wanda zaka ɗauke shi lahira. Saboda haka daga cikin ciyar da iyalai kuma aiki ne na lada. Kaga dai ai wajibi ne an je an yi magana aure, an ce dama akwai ci da sha da tufatarwa da ɗakin kwana da koyar da addini ko? To shin idan ka ƙi basu akwai zunubi kenan, shi ke nuna maka in ka basu kuma akwai lada. Shi ciyar da iyali da kake gani gashi wajibi ne, kuma in ka yi shi akwai lada cikin shi. Saboda haka ka daɗaɗa masu gwargwadon hali da Allah ya hore maka, su kuma su ji tsoron Allah, kar su ɗora maka abun da baka da damar shi. Ina fata an gane. Kenan yanzu amma riƙa cewa ɗinki wai sai sallah ko sai biki. Ai in mata mutanen Nijar, ai malam baka gyara ba, baka gyara ba. Ya kamata duk sadda wata faraga ta samu ka taimake su, kai masu ɗinki, kai masu wani abu na buƙata. Wata rana ma haka kawai ka ba su mamaki. Wata rana haka kawai kai ba zata ka ba da mamaki, ka samu wata riba kawai ran nan gidan ka ce so kake ka faranta ma kowa ai nasha nasha, ka mai da gidan sallah ran nan ba ai komi ba, ba suna, ba aure, ba wata hidima, ba sallah, ba komi, kawai ka ba da mamaki cikin gidan, kaga kai ma yadda Allah zai riƙa baka mamaki. Wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqina. Wata rana Allah ya baka hali kawai akwai ran nan ka ce kawai yau kawai abin da za a yi fantamawa za a yi cikin gidan nan. To yanzu idan asara ta yau kari uku da soke ta soke cikin duke, ba dole ake yin ta ba. Ita ka san ba a lissafawa da ita, amma bala'i in ya kunno kai ya shigo cikin dukiyarka baka lissafa da shi ba, amma ya ka bar komi ka yi shi. Kuma wani bala'in ya zo sai ya wasgi 100,000, 200,000 ya wuce da ita, kuma magana kenan. To kuma wannan abun inda za ka wari rabin shi ma kawai, wallahi ya isa ran nan gidan ya faranta ran kowa cikin gidan a ji daɗi. ‘Ya'ya su gane yau ubansu ya tuna da su, mata ma su gane haka nan. Amma kullun kamas, kullun kamas, kullun kamas, malam, abu bai yi haka nan. Kuma ina tabbatar maka idan kana yin haka nan, ko wata rana wata jarabawa aka samu, wallahi iyalinka za su yi ma uzuri saboda sun san halinka. Ko.
Wata rana aka samu zarabta, aka daɗe, aka ga ba a ga komi ba, wallahi a cikin zuciyarsu su da kansu za su ce wallahi mun san mai yi ne, kawai dai Allah ne ya sa yanzu dai babu. Su da kansu sun sani. Amma kai ba a gane akonka, ba a gane babunka. Allah shi kare mu. Allah raba mu da danko. To yaya?
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, mutum ne ya zidda kuɗi, koko ya zo turawa a wani akawun, sai ya tura wani, kuma ya iya ƙoƙari akan kuɗin, ya bi hanyar da za su dawo mai, ba su dawo ba. Ya ce ko kuɗin da ya yadda ko wanda ya tura a akawun ya kasa dawo da su a gurin shi, zai iya maida su matsayin zakka?
A'a. A'udhu billahi. Wannan ɗan wayo ne kenan. A'udhu billahi. Wannan shi ya yi kowa a duniya. Ai shi wa illa an yuhada bikum ne. Ya ce lan tanalul birra.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Allah ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah ce ba yadda za a yi ku samu yadda a wurin Allah sai kun ba da abun da wannan abun kuna son shi. Saboda haka sai ya zama mallakinka ne, bayan mallakinka kuma kana son wannan abun, sai ka ɗauka ka ciyar da shi ko ka ba da taimako da shi ko wani abu mai kama da haka, nan ne Allah zai yi maka sakamako. Amma duk kuɗinka da suka riga suka faɗi ko ka tura POS wani kuɗi, ai sun riga ka wai asara su ne, sun hita daga wurin hannunka. Ya za kuma ka ce shikenan sun zama sadaka? Ai baka riga ka mallake su ba. Amma ni abin da nake so da kai, wannan kaso ne na Allah. Wani misali nake so mu buga da ni da kai, zo mu tafi. Misali, akwai wani bawan Allah sai aka ce yana Kano, kai kuma kana nan Katsina. To zuwan da kai Kano, ka anshi rance wurin shi na 100,000. Da ka anshi rance wurin shi na 100,000, to sai ya zama nan akwai wani bawan Allah shi kuma yana Kankara, sai ka tura mashi kuɗi 100,000, 100,000n bata shiga ba, sai ta makale a network. To da ta makale a network, wancan ya ce shi bai ga wannan kuɗin ba, shikenan sai ya ce, ka ce to shikenan bari in baka wasu, sai ka ɗauko wasu ka ba wancan. Ka sallame na Kankara ko baka sallame shi ba? Kuɗi kuma suna kan network. To wancan na Kano sai ka kira shi a waya ka ce to kai bashin ka na biya ka saboda akwai wasu kuɗi da na tura na network, to ka zanna matsayin su. Mu ga in shi zai yadda. Shi wancan mutumin zai yadda? To shi kuma wannan abin da zaka ba da kaso ne na Allah, Allah ne ya ce ka ba da. Shikenan shi Allah da walawala zaka biya shi kenan. An wani sa waɗanda aka ba ciki ba network ba haɗuwa, wa aka ce a ba ne? Innama sadaqatu.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله.
Da waƙafi yau.
والله عليم حكيم.
Ka ji mana kuri uku mana liyaj'ala ma yulqi shaytanu, ko ba haka ba? To saurara ka ji. Allah da ya lissafa waɗanda za a ba mutum takwas ne, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal muwallafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Wa in fatakum shay'un liyaj'ala ma yulqi shaytanu wa minhum allazina yuzuna nabiyya, su ne kurin ai guda uku. To maganar da zan faɗi a nan shine, shin cikin waɗanda aka lissafa a ba, ka ji faɗuwa ko network? To yanzu sai ya zama su waɗannan mutanen takwas da Allah ya ce a ba, duka sai su zanna suna ta hamma, ku kuma al'umma ku riƙa cewa to mun biya ku cikin network. Saboda haka bai yi wannan wayo, wayo ya san naki. Allah ma na ganka da tambayoyi tuli, bari mu takaita. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الفاتحة. Allah kai kowa gidan.